Barkanmu da yammacin yau Laraba ta bawa ranar samu. Ina gurin a gurin Malam Awal da yau ranar bayarwa ce. Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Ina Muka Dosa, wato shirin nan mai tarin albarka da muke gabatar da muku da shi daga tagwayen tashoshinmu na wannan gida mai tarin albarka, Muhasa Rediyo da Hausa Muke Magana. Yau ma kamar kullum, cikin yardar Allah, majalisi ya sake zama inda za mu sake tattaunawa mu duba abubuwa da suka shafi malam talaka. Tunda yau wakilin talakawa yana zaune tare da mu. Malam Awal, barka da
Hajiya, barka da yamma. Ai wasu kin san matsala ta, waɗanda ke wakilcin ne ba su duba wakilin nasu.
A'a, bayan nan ana ta tambaya ka ina yake, nace ya tafi Abuja.
La ilaha illallah. Albarka da je nema.
Sai kuma baƙonmu na musamman, wato Dr. Musa Abdullahi na wato jami'ar nan ta Maryam Abacha, wanda yake malami ne a can. To amma fa nakan ce da shi komai da ruwanka, saboda ɗan gwagwarmaya ne, masanin tattalin arziki, masanin kimiyyar siyasa, masanin al'adu, gashi nan abubuwa da yawa. Saboda haka na naɗa mishi sarautar komai da ruwanka.
Kuma almajiri, assalamu alaikum.
To madalla, Dr. Sufi. Masu kallo da sauraro, majalisi ya zauna. Insha Allah mu za mu tattauna mu duba abubuwan da wato a wannan karan suka shafi malam talaka, ko da yake waɗancan mun keɓe kusan wajen makonni 4 ko ma fiye da haka muna ta tattauna akan matsalar tsaro, wanda muka ce idan babu ingantaccen tsaro, to gaskiyar magana babu wani abu da za a samu na ci gaba a rayuwa, walau ga malam talaka ko ita kanta wato hukumomi da suke jin ragamar malam talaka. Yau batun nan za mu sake yin waiwaye da masu karin magana ko kuma masu azancin zance Hausawa sukan ce waiwaye adon tafiya. Za mu tattauna ne akan batun nan na haraji, wanda muka yi kyakkyawan wato a nazari da bincike-bincike da kuma gayyato muku ƙwararru a wannan fanni da ya shafi haraji, inda muka tattauna da su, wanda ɗaya daga cikin ma wato wanda ya mana taza da tsifa akan wannan harka, Malam Kamaluddin, Sheikh Kamaluddin, Ubangiji Allah ya jaddada rahama a gare shi. Wato ba mun gabatar da yawan shirye-shiryen da shi Allah ya karɓi rayuwarsa. Muna fatan Ubangiji Allah ya ji kanshi ya gafarta mishi tare da dukkanin magabatanmu, mu kuma Allah ya kyautata namu ƙarshen.
Amin.
To yau sai muka ga cewar da akwai wani abu da yake ta kara kaina a cikin zukatan al'umma, wato shine batun nan da ake yi na TIN, wanda ake ganin kaman an ƙaƙaba wa shi malam talaka ko kuma ma'aikaci na gwamnati cewar komai yaya kake samu, to kai ma za ka taimaka wajen ba da wannan haraji na TIN, wanda kowa ma hankalinsa ya tashi a kai, saboda ana ganin gaskiya abin ya shafi malam talaka wato sosai sosai. To amma duk abin da aka ce yana da alfanu, amin, yana da rashin alfanu, to zaka duba, an ka duba ka yi nazari na tsanaki, zaka ga alfanun abin nan ya fi rashin alfanun nasa yawa. Saboda haka muna fatan cewar bayan mun kammala wannan tattaunawa tamu da zamu yi da Dr. Sufi, insha Allahu jama'a za su fahimci abin da ake nufi da ita wannan kalma ta TIN da ta faɗo a cikin harkar haraji. Duk da dai ma'aikata suna ta kuka, banda ma shi malam talaka mai sai da karas da yalo da ake sha, dan mai karas da dan mai yalo. To ma'aikata suna ta kuka cewa wasu wato dan albashin nasu bai taka kara ya karya, ya taka kara ya karya ba, kuma a ce za a sake ɗaukar wani abu a ciki wai shi haraji a ba da. To duk abu ya dame su, kuma mutane yadda an tashi haikan neman ma inda za a je a yi ita wannan aba ta TIN. To ina ganin kafin na waiwayi wakilin talakawa, saboda kun san shi ko da yaushe a bayan talaka yake, malam talaka. To amma bari mu fara da Dr. Sufi. Mu ji Dr. Sufi, yaya za ka fayyace wa masu kallo da sauraro wannan kalma ta TIN da ta faɗo a cikin sabon tsarin wato harkar tattara kuɗaɗen haraji da ake yi wa al'umma hidima da shi?
To alhamdulillah, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Wato ita shi dai wannan abu na TIN, tax identification number, ba fa sabon abu bane ba. Dama waɗanda suke aiki da dama suna daga cikin waɗanda dama duk lokaci ana ɗiban wannan haraji a cikin kuɗaɗensu. Kamar mu da muke aiki na ci gaban al'umma, wanda muke aiki da wasu manyan organizations a faɗin duniya a Najeriya, dama mun riga mun saba da wannan. Su kuma mutane da dama sun yi rijista suna da wannan abin, su ba sabon abu bane. Babban abin da ya sa abin ya ɗago shine wannan sabuwar doka da aka yi ta haraji ta ƙasa, wacce kuma shi wannan haraji zai riƙa fita ne ta kasancewa cewa kowa ya samu da wannan.
To, shi dai ko ina a duniya ana yin haraji. Harajin nan da ake ko shi ne ana amfani da shi ne a matsayin cewa kowane ɗan ƙasa yana da haƙƙi akan ƙasa, kuma ƙasa ma tana da haƙƙi a kansa. Don haka shi wannan abin aka kalli cewa yanzu ko zuwa gaba, kamar duk wani abu da muke kallo na ci gaban ƙasa da ake samu, man fetur ne dai shi ne da aka ta'allaka da shi. To, akwai yiwuwar kenan nan gaba man fetur ɗin nan zai zama abin banza. So akwai yiwuwar dole ƙasa ta fara shirya ma kanta hanyar da za ta samun kuɗaɗen shiga a ciki. So wannan na ɗaya daga cikin tunanin da aka yi. Sannan a irin tsare-tsaren da aka kawo na shi wannan amfani da shi wannan TIN na kowa ya yi shi, domin da shi ne za a linka shi da jikin bankin mutum, da idan ya kasance a cikin tsare-tsaren da aka jero ka kasance kana daga cikin waɗannan, za a riƙa cire wannan harajin da manufar kawo ci gaban al'umma. Domin kamar yadda na ce, kuɗin da ake amfani samu daga ƙasa ko daga 'yan ƙungiyoyi ko daga mai da ake samu wanda ake rabawa tun daga ita gwamnatin tarayya zuwa jiha zuwa ƙananan hukumomi, to irin wannan kuɗin shi ma shi za a shiga da shi. Saboda haka a tunanin shirin shine da manufar shirin da ake da ita shine shi wannan abin an karɓe shi za a aiwatar da shi ne akan ci gaban al'umma. So kusan ana ganin kamar marasa ƙarfi ba za su samu ba, to amma a ƙa'ida kusan marasa ƙarfi ma suna iya zama su ne suka fi kowa amfana da wannan ta wajen me? Ta wajen cewa za a inganta hanyoyin lafiya, za a inganta harkar ilimi da sauran ci gaba. To amma inda matsalar take shine duk sanda aka fito da abu dama al'adance za ka ga ana ƙin karɓarsa. To amma mu abin da ya zame mana a alaƙaƙai matuƙar gaske shine yadda ake siyasantar da komai. Siyasantarwa anan shine maimakon a yi ƙoƙari a ilmantar da mutane su fahimci me aka dosa, to amma sai ki ga an juyar da bayanan ya koma. Sannan su ma kanku waɗanda suke wakiltar al'umma yawanci da ita kanta gwamnatin, sanda ake haɗa irin waɗannan abubuwan, samun jin ra'ayin mutane da fahimtar su da yadda za su fito da yadda za a fi ganewa su ma su gane ba fiye ɗaukan su ba. Yawanci akan kira waɗanda suke 'yan boko ne, ƙwararru ne, wanda suke aiki a irin wannan ɓangaren, wanda sun san abin, ko kuma wani ma saboda yana so nashi je, in ya je wurin akwai ɗan abin da za a bayar na kuɗin mota da sauransu, sai a kai su. Ma'ana ba a maganar waɗanda suke, misali ni wakilin talakan talaka ne, kin ga shi yallaɓai wakilin talaka ne, kin san a cikin talaka akwai talakan talaka, to ni waɗannan su nake wakilta. Saboda talaka wani sa'in wani na da miliyan 1 ma zai ce miliyan 2, amma zai ce miki shi talaka ne. So gaskiya gurin a sai ka je ƙauye.
ka je ƙauye
So gaskiyar magana, harkar nan ta magana tax aba ce da take da matuƙar muhimmanci da ya kamata a dube ta, a fahimce ta, kuma idan aka yi tsarin a tabbatar cewa kamar yadda aka nuna, a cika wannan alkawarin da aka ɗauka na cewa talaka da marasa ƙarfi masu ƙananan sana'o'i suna daga cikin wanda za su amfana, sannan abin za a yi shi ne domin ci gaban ƙasa.
To alhamdulillah, to wakilin talaka ko wakilin talakawa.
Ai na ji dakta yana nema ya mun ku.
A'a, na baka da iya naka, ni na tafi can ƙasa ne.
Ƙari yayi.
To alhamdulillah, kaji ya ma fayyace abin da ake nufi da ita wannan TIN, wato tax identification number, wanda mutane da yawa ma da suke ta kuka a kai ba su ma fahimci mecece ita ba. Shi yasa na ce ya fara mana shimfiɗa na wato fayyacewa jama'a masu kallon mu cewar me da sauraro cewar me ma ake nufi da ita wannan kalma ko kuma wani irin haraji ne, tunda ana ganin kamar wani sabon abu ne aka ɗauko za a ƙaƙaba wa al'umma wanda zai takura musu ya shiga cikin zarafin rayuwarsu. To Malam Awal, daga bayanin da shi wato Dr. Sufi ya yi, ya ce haraji ne wanda wato ya kamata a ce ɗan ƙasa yana da haƙƙi a kai, haka kuma su ma al'umma, amin, su kuma ita ma hukuma tana da haƙƙi akan wannan al'amari, wanda kuma gaskiya idan ka duba ka gani abin idan aka ɗauko shi mafi akasari ya fi ƙarewa akan ƙananan wato ma'aikata ko ƙananan al'umma, mutane wanda suke kamar shine dai talakan da muke ta magana a kai, cewar abin ya fi shafar su. Zaka ga da akwai manya-manyan kamfaninnika, manya-manyan sito-sito, manya-manyan wato hanshaƙan mutane da ya kamata a ce duka wannan haraji su abin ya fi shafa. To amma sai ka ga cewar abun kuma ba haka yake ba, ya fi tsamari ko kuma ya fi tsauri akan shi malam talaka. To yanzu abin da nake so Malam Auwal ka jawo hankalin mutane a kai, tunda dai yau dai na ga a sama-sama kake.
Ƙasa ƙasa nake.
A sama-sama kake. Amma yaya za a yi ka jawo hankalin wato mai kallo da sauraro, ko kuma mu fara da ita hukuma tukunna, cewar a duba a ga irin yadda yanayin samun mutane yake da kuma yanayin samun wannan haraji da za a ƙaƙaba musu ko aka ƙaƙaba musu.
Hajiya, so kike kenan in ce 'yan Najeriya su yadda Riƙa karɓe musu kuɗi? Ai shi ne abin da ai na lura shi abin da dakta ya ƙoƙarin yi, wallahi duk abin da ya faɗa na yadda.
In na ce haka ban yi laifi ba, in kuma ban ce haka ba ma ban yi laifi ba. 100%.
Na yadda 100%.
Amma bai kwanta maka ba kuma.
Yawwa, ya kwanta min, amma ina da ƙalubale ga wadda aka ce a tarawa kuɗin.
Okay. Shi ne magana.
Bari in yi misali da irin abin da mutane na za su gane.
Gwari-gwari kenan.
Me wane ne miji? Miji shine wanda aka ɗaura aure. Aka ce ciyarwa, tufatarwa, shayarwa, kula da lafiya, kula da ilimi, addini da wurin kwanciya, kacokan ya tashi da kan iyaye ya koma kan mata.
Shayarwa, kula da lafiya, kacokan duka ya koma kansa. Saboda ai ya zama mutum.
Ya zama kin ga shi ya zama miji. Ita kuma mata sai aka ce sai ta yi me? Sai ta yi biyayya. Ko?
Haka yake.
To sai ya zama bai iya ciyarwa, ba shayarwa, ba wurin kwanciya, ba kula da addini, babu harkar lafiya. Tsakani da Allah, wannan miji ne ko kuma namiji ne a gida?
To me ya kai shi yin auren zama namijin tunda ya san bai tanada ba, bai shirya ba?
Ina dai zuwa. Yawwa, yawwa. To abin da dakta ya faɗa da ya ce akwai haƙƙin ƙasa a kan 'yan ƙasa. Me Najeriyar ta yi wa talakan?
Ta haife su.
Ta haife su. Su shugabannin na yanzu, shugabannin na yanzu da suke zuwa da sunan ƙasar su ciyo bashi, suke zuwa da sunan ƙasar su je hutun ƙarshen shekara, suke zuwa da sunan ƙasar su je duk inda za su ci harkar neman lafiyarsu.
Ta kuma kula da su har sun girma.
Sun yi wa sauran talakan Najeriya abin da suke yi wa kansu kafin su ce kuma ɗan abin da yake samu a zo a rubuta masa lamba tashi ta ƙashin kansa. Duk wata a manna ta da akawunt ɗinka, 15,000 ta shiga, 20,000 ya shiga, 50 ta shiga, ƙarshen shekara an zo an lissafa ka samu sama da naira 800,000 a shekara. Saboda haka gwamnatin tarayya ta cire nata. Wannan fashi ne da mukami.
Ladan gabi. Yau ba makami ba ko?
Fashi ne da mukami, hajiya.
Yawa, tunda ba da makami ba ne ai da sauƙi.
Abin da yasa kika ji na faɗi haka shine idan yau kika dubi mai samun naira 800,000 a shekara, wallahi talakan talak ne a ƙasar nan. Yau hajiya, ki je nan kasuwar Tarauni, ki ce a baki tarugun naira 100, wallahi tallahi sai dai in mai sayar da tarugun ya ga girmanki ya ce baba riƙe ɗarinki bari in baki kyauta. Yau ka ɗauki yaro, dakta, kana da yara, ka ɗau yaro ka je da shi kasuwa kamar da yadda iyayenmu ke yi, sallah ta zo a kwashe mu a ce waya kowa ya je ya zaɓi takalmin da yake so, kowa ya zaɓi irin rigar da yake so. Wallahi yanzu mai samun miliyan 2 ma a shekara bai isa ya wannan ba, ba magana 800,000 a shekara ba. To hajiya, a asibitocin da kwanakin baya gwamnatin tarayya ta ce ta ɗauki mataki a kan gyara asibitoci na shaka tafi da harkar kiwon lafiya a matakin farko, ta ce ta cimma wurin kaso 80 a cikin 100 na tabbatar da ingancinsu. Da muka fara bincike sai ya zama muna nema mu zama kamar masu bankaɗar asirin gwamnati. Sun ce akwai Zaria a ciki, muka bincika a Zaria, a Zaria ko sirinji ba a baka kyauta a asibiti. Muka je jihar Filato, kati kafin ka je a baka a rubuta wanda za a rubuta sunanka sai ka biya.
Na yin allura.
Paracetamol wannan hajiya, wanda yau in aka ce ni in ba wa mutum 100 paracetamol ina ganin zan iya ba su. A ce shi ma in ka je asibiti baka da lafiya sai ka saya. Sai na tambayi likitan, ni da ita muka yi magana. Tsakani da Allah, to ya batun ganin likita tunda komai saya ake yi, shi ma in malam talaka ya zo sai ya ba da wani abu? Ta ce a'a, a kai tsaye ba ma cewa a bayar, amma muna saƙa kuɗin a cikin kuɗin magani ma.
Akwai consultancy fee a ciki.
Saboda da yawa mutane a ƙananan asibiti ba a cewa a rubuta maka magani kamar babban asibiti ka ce je ka shago kaza ka siyo. Sai a rubuta sai a ce ka je can, ba za a yi maka allura ba ma sai ka je ka biya. To hajiya, babu wuta, babu ruwa, babu tsaro, babu ilimi, babu hanya. Na lissafa miki abu biyar. To wannan ƙasar da
Akwai su, sai dai ka ce babu ingantattu ko wadatattu.
hajiya, in aka yi magana inganci ko wadata ai akwai kenan. Yan tsakani da Allah na tabbatar masu sauraron mu za su kira an jima kuma za su faɗi tsakaninsu da Allah wuta awa nawa suke samu. Ni dai a anguwata sai ƙarfe 2 ake kawo wuta kuma da asuba ake ɗaukewa. Karfe biyun nan ƙarfe 2n na hajiya akwai waɗanda wannan lokacin suke tashi su ɗanyi abubuwan da za su yi kafin asuba a ƙara ɗauke ta.
Da hanau gara nan. Sosai sosai, muna daga ciki. Muna daga cikinsu.
To yanzu tsakani da Allah dakta, na yadda da abin da ka faɗa da ka ce ƙasa akwai haƙƙin ɗan ƙasa ƙasa akan ɗan ƙasa. Wallahi na yadda, ni 100% ina goyon bayan ma 'yan ƙasa su haɗu su taimaka wa ƙasarsu, amma tsakani da Allah, yadda suke rayuwa ko yadda muke rayuwa a ƙasa, haka waɗanda suke so su yi mana wannan ƙaƙaban na harajin suke rayuwa. Yau shugaba Tinubu, shi yasa tun da ya zo gwamnati duk talaka mai hankali jininsa ya dawo ƙumba. In ka duba jini a jijiyar talaka babu, amma in ka zo ƙumbarsa za ka samu, saboda hankalinsa ya tashi. An sani shugaba Tinubu cikakken ƙwararren ɗan karɓar haraji ne. Da ya yi gwamnati a Legas haka ya yi, kowa ya san wannan.
Ya kuma raya ta da shi.
Kuma Ya raya ta da shi, haja, kamfanonin da suke Legas bai sassa raya Legas ba. An mun tashi faɗan gaskiya, hajiya, a tsaya a faɗi gaskiya. Maganar a zuwa ƙaƙaba wa talaka, ka ƙaƙaba wa talaka haraji, a ce wai daga watan Janairu dole ne a je a baka lamba saboda a riƙa bibiyar nawa kake samu, gwamnati bata baka aiki ba.
Komai kaka ja maka ka biya.
Hajiya, duk girman nan nawa, gwamnati tarayya bata da amfani a wurina. Tsaro na nan inda nake a Kano da ɗayan unguwata inda nake a wani gari, duk wata sai na bada kuɗi na harkar tsaro. Kullum hajiya, kullum. Yau a Kano kuɗin ruwan aiki da nake saya daban, kuɗin ruwan girki daban, kuɗin ruwan sha daban.
Allah ne da kullum.
Kuma ina da gwamnati, saboda ni ba gamna ba ne, ba ɗan majalisa ba ne. To yau waɗanda suka hau kujerar hajiya suka ɗare ɗare suke cewa duk a yi waɗannan abubuwan, su abin bai shafe su ba. Idan suna so mu yadda kuma mu bayar ba tare da mun ce wanda ya halicce mu ya sani, kuma ni ban ce Allah ya isa ba, amma cewa ne dai wanda ya halicce mu yana ji kuma yana gani.
Kana gab da faɗa.
A'a, abin da ke nufi yana ji kuma yana gani. In dai ba mu bayar da haka ba, to tsakani da Allah hajiya, a ƙasar da aka gagara samar min da ruwan sha, a ƙasar da ɗana ban isa in kai shi primary school ɗin gwamnati ba saboda ina ganin abin da yake faruwa. Za ka je makaranta hajiya, kwanakin baya na faɗi garin nan, na sake faɗa, ya fa irga a ƙaramar hukumar Bunkure. Makaranta ce daga principal, daga headmaster sai mataimakin headmaster, ba malami ko ɗaya. Ajuzuwa ne a magarin.
Sai 'yan sa kai.
Dakta, ai kai ma kana yawon makarantu kana gani. Ina gani dakta yake shiga hajiya, shi yake shiga lunguna da sakuna ko karantar da yara.
Shi da yake ɗan gwagwarmaya ma.
Tsakani da Allah sai a ce iyayen yaran nan su zo za a ciri wani abu a gwamnati tarayya a musu, su shugabannin namu ƴaƴansu haka suke rayuwa. Ban ce kar a bayar ba, amma idan za a ce a bayar, to a dawo a inganta mana waɗannan abubuwan na lissafa. Idan aka inganta, aka ba mu ilimi, aka ba mu wuta, aka gyara mana hanya. Ranar kika ce na tafi Abuja na je karɓe karɓe, ba karɓe karɓe na je ba, bayar baya baya na je.
Ni ban ce ba. Ba mutuwar sarki a bakina ba.
Hajiya, wallahi in kika lissafa na baro ina round na AYA ƙarfe 11 na safe, wallahi ba ni na ƙaraso gidana ba sai bayan sallar magariba, ko ba tsayawa muka yi ba. Tsakanin Abuja zuwa Kaduna sai ka ce tashin hankali, mutane kai yayi ta ciwo, mata suka yi ta amai. Tsakani da Allah, lokacin da Allah ya gafartawa, ashe yana raye, ya ƙara masa lafiya, Janar Ibrahim Badamasi Babangida, a wata nawa ya gyara hanya daga Kano zuwa Abuja Express, hajiya?
Hanya ba kyau.
Wata goma sha takwas.
Soja ne, Soja ne, ba mulkin siyasa
Ba da kuɗi ba ne? A nawa aka kashe? Yau daga Kano zuwa Abuja ran mutum nawa aka ci? Naira nawa aka kashe? Wai duk abubuwan nan kuma su dakta sai su ce mu kau da kai, a'a, a lallaba abu a hankali.
Ba mu ce kai da kai ko da ke zan yi bayani na wataƙila da
Yawwa. To gaskiya mu dai ina ganin in ana so ɗan Najeriya ya fahimta, dan ni yanzu duk abin da duk karatun da zaka yi min da duk ko zaka sauke ABCD ne, ba ganewa za mu yi ba in dai ba a gyara abubuwan nan ba.
Shi yasa aka ce 'yan boko kuna da wuyar sha'ani. Kan je shi sa aka ce 'yan boko kuna da wuyar sha'ani.
A ina fa magana wuyar sha'ani? A gyara sai mu gane.
Kuma ma 'yan boko masu ra'ayin riƙau irin su Malam Auwal.
A gyara, in an gyara muka ga yau mutum ya je asibiti hajiya, an je, ko kuma yaro ya gama karatu an ce ga aiki, ba mu ce a ba kowa kuɗi kyauta ba.
Haka ne.
Ni hasali ma ina baƙin ciki in ga an laye mutane wai ana ba su tallafi. Ina jin haushin wannan abin. Amma mutum me ga abin da ka karanta, ga aiki ka je ka yi, wanda bai aiki ba kar a bashi kuɗi.
Gaskiya tun da tallafin nan rana zai ƙare.
Ko a samar da yanayi mai kyau yadda 'yan kasuwa za su iya zuwa su yi abin da ya kamata ba tare da fargaba ba.
Haka yake. Haka yake.
Yanzu hajiya, dan Allah, idan yau kika ce mana an gayyace ki Kebbi za ki je ki lecture, wala ko za mu baki ki je, sai mun riƙa sai mun riƙa alam na shira da inna anzalnahu.
Na ce Ba ma zan ansa
Ko ba haka ba? Allah, har a gidan aka yi wasa sai an samu wasu za su dan yanka zakaru a yi addu'a Allah ya sa ki fasa zuwa, ko ba gaskiya ba? To a samar da yanayi mai inganci wanda 'yan kasuwa za su iya zuwa su kafa wurare, mutane su zo su yi aiki. Ba wuce gwamnati ta ba mu kuɗi kyauta ba.
Amma a inganta halin rayuwar mutane.
Amma a inganta yanayi, in ya so idan muka samu kuɗi, Dangote yanzu Dangote ana bin shi bashin haraji.
Waɗannan ababai na more rayuwa duka a samarwa mutane.
Yanzu nan muhasa ana ba mu bashin haraji saboda me? Ita me ya gwamnati ta bashi aiki, ya girma, ya kafa wani abu, zai bada haraji. To yau ka zo ka ce mutumin da yake samun 800,000, nawa 800,000 take, hajiya, ko a rabin shekara ba a shekara ba.
Ɗan ka ja numfashi dogo kuma numfashin, bari in koma kan Dr. Sufi, ka ji bayanan da Malam Awwal yayi, wanda har yake neman ma watakila ya shafa maka kashin kaji, ya ce tunda gida kafin ma mu shigo.
A'a, kake haɗa da mai gida na. Ni ba cewa dai dakta ya karɓa ba, ai duk cewa dai dakta ke cewa ai haƙuri.
Dangane da bayanan da shi Malam Awwal dangane a matsayin kama musamman na ɗan gwagwarmaya da kake shiga loko da saƙo na wato ƙananan hukumomi, ƙauyen ƙayau kenan ma ake cewa, ba iyakacin ƙananan hedikwata ta ƙaramar hukuma.
Haka. So wato shi lamarin Najeriya, kamar yadda muke faɗa cewa tun gini tun zane, matsalolin Najeriya sun faro ne tun da aka halicci Najeriya. Ba ina maganar shekarar 1914, 1914, da aka gwamutsa Northern Protectorate aka zo. So tun daga wannan lokacin kuma aka zo aka yi ta maganar neman 'yancin kai. Duka waɗannan abubuwan suna da alaƙa da abin da ke faruwa tare da mu yau. Ƙasa ce da yake tana da buƙatar a fahimci magana ta gaskiya, menene ma yake hana ta ci gaba. So abin da kuma babban abin da ke hana ci gaban Najeriya ko kuma matsalolin da muke gani yanzu a gaba ɗaya, ina so in buɗe abin sosai ne. Yanzu ba muna ganin cewa wai shaye-shaye ko kama mutane akan titi ko armed robbery ko Boko Haram ko corruption ko waye, waɗannan ba su ne babban matsalar Najeriya ba. Babban matsalar Najeriya ita ce ana ba wa mutane kujeru ba tare da suna da ilimin shugabanci ba. Saboda haka wanda ba shi da ilimin shugabanci shi yake tunanin ya arzuta kansa, shi yake tunanin ya dokar da zai ji daɗin ta ba tare da fahimtar me na ƙasa zai ji ba. Shi ne shi wanda shi a wurinsa kullum shi ne a sama, baya tunanin cewa na ƙasansa ya kamata ya ɗago su. To mun rasa wannan, ana samun ɗaiɗaiku masu irin waɗannan halayen. To da aka zo abin sai ya munana saboda bambanci na ɓangarori. Kada ba za ki haɗa Lagos da Kano ba, misali ta ɓangaren tattalin arziki da abubuwa, wanda kuma kin ga kasuwanci Kano ce center. To amma me ya janyo? Saboda ka samu wani irin shugaba a wancan lokacin, sannan kuma nan mun samu shugabanni da sauransu. To amma mu nan ke kula siyasar da ake a nan yawanci ta faranta wa mutane rai ne. Wannan abu na daga cikin abin da ya tasiri. Sannan mun samu lokaci da shugabannin sojoji ne haka zo, demokradiyya ma ba ta taɓa daɗewa ba kai sai daga 1999 zuwa yanzu, amma da ta zo watanni shekara kaza an dawo da mu baya. Abin da suka nake so in ba da wannan background, wannan bayanin shine mutane su gane matsalar mu ta Najeriya ta fi maganar tax. Duk waɗannan abin da muke magana ne yanzu na jin daɗin rayuwa ya kamata a ce tuntuntuni. Ni yanzu zan tafi Abuja, jirgi nake hawa, jirgin ƙasa. In tafi Kaduna a mota, in hau in gangara, ina hawa motar ma daga can. Amma dai abin da ke shine da aka samu jirgi sai daga sauƙi ne, duk da dai kaga marigayi Buhari ya riga ya ba da, yanzu ina ga an doshi har wurin Maraɗi. To yanzu abin da ya kamata ɗan Najeriya ya gane shine ƙasashen duniya duka gaba ɗaya daga sun ci gaba sai da 'yan cikin ƙasar suka ba da gudunmuwarsu wurin sacrifice. In ke kalli China, sai da suka rufe bodar su misali a ɓangaren noma shekara 40. Aka yi ta mutuwa, aka yi ta wane ne, saboda an gane cewa duk ƙasar da za ta ci gaba a duniya sai ta zama matakin farko tana ciyar da kanta. Kuma noman nan ko ta yaya ne a fara, ko mutum ɗaya ya fara, ko kuma gwamnati ta fara, ko gwamnati ta bada tallafi, ko ma dai ya ne dai, amma dai ya kasance so matakin farko na ci gaban kowace ƙasa shine a ga cewa ɓangaren nomanta wanda za ta ciyar da kanta. To amma mu kuma Najeriya muna da abin da muke kira extraordinary problems. Da aka zo aka yi noman ma aka ba manoman tallafin noman, sai suke ɗauke kayan abincin suna fitar da shi waje saboda a yaɗa shi ko kuma a sa shi ya yi tsada da sauran abubuwa irin wannan. So matsalar, akwai matsalar da yake daga ɓangaren talakan ne, kamar yadda a lokacin zaɓe idan mutum ya zo, so kake duk sanda wanda ka zaɓa ya zo unguwarku ya ba ku kuɗi, ya muku kaza, masu suna, masu aure, masu waye, komai. Sannan sai ya shekara 4 yana bayarwa. Wannan wai shine zai saka ya zo idan zaɓe ya zo sai talaka ya zaɓe shi. Ranar ma sai an zo da kuɗi an bayar. To kin ga kenan shi kansa talakan Yana ba da gudunmawa wurin ɗaukan waɗanda yake bai kamata su zama sun jagoranci su ba. Kai da ka san shugabanci, ka yi ƙungiyoyi, ka yi kamfani, ka san yadda ake managing ɗin kuɗi, yadda za a kawo ci gaban al'umma. In ka zo ba da saurare ka, saboda me? Ba ka ba da kuɗi. Kuma idan an zo an zaɓi wannan, shi kuma ya tafi. Tunda ai ina kallon siyasar mu ta Najeriya a matsayin kasuwanci ne a yanzu, saboda sai ka saka sannan za ka wannan. So don haka ni ina so yanzu ɗan Najeriya mu tsaya mu karatun ta nutsu, mu ce to yanzu wani abu ne zai ba mu ci gaba da nasara, sannan ina ne za mu riƙa ba da gudunmuwar mu domin mu samu damar da za mu ce da gwamnati, kai, mu ma fa mun ba da namu gudunmuwar. So yanzu misali talakan Najeriya wanda ya biya tax ɗin nan, kaga kenan yanzu yana da ƙarfin da zai ce kusan dole a yi masa abin, saboda yanzu shi ma da jininsa ake samar da wannan kuɗin da ake samarwa. So abin da nake so shine yanzu dole mu rage yawan faɗar matsalolinmu, saboda faɗar matsalolin ba zai magance mana su ba, amma me mu zauna mu kalli cewa ina ne matsalolin, mu fahimci matsalolin, sannan mu fito da hanyoyin da za a yi. Saboda matsala ita karatu ne fa. Shugabanci, matsala ɗaya daga cikin hikimomin shugabanci ko shugaba shine yadda zai iya magance matsala. Akwai da muke kira da suna problem solving, ko kuma in ce solution implementation. Yanzu Najeriya idan ana yaƙi a Zamfara, sai ta je ta ɗauko abubuwan wata ƙasa da suka yi amfani sai a sa solution ne, ba zai aiki ba. Kai ko a Katsina yanda aka yi a Kaduna, dole sai an yi bambanci. Amma systematic problem solving shine idan aka ce wannan shaye-shaye ne, shaye-shayen da yara suke fa ba shine babban matsala ba fa. Babban matsalar a problem solving shine sai ka gano cewa menene makasudin wanda waɗannan abin da suka janyo, to fa su ne matsalolin da ya kamata a ce an je an magance.
To masu kallo da sauraro, muna tare da filin Ina Muka Dosa, wanda muke gabatar muku da shi kai tsaye daga nan tagwayen tashoshinmu masu tarin albarka, wato Muhasar Rediyo da Talabijin da Hausa ne ke magana, inda kuma muke tattaunawa akan batun nan da yake ta susawa wato al'umma rai, shine batun nan na tax identification number, wanda ake ce masa TIN kenan, wanda hankalin mutane gaskiyar lamari ya tashi dangane da wannan batu, saboda suna ganin kamar irin wato za a ci su da yaƙi ne dangane da ganin yadda ba su samu abubuwan da suke so ba daga ɓangaren gwamnati, kuma amma duk da haka gwamnatin bata ƙyale su ba su ji da ciwon da yake damun su, amma sai ta ƙara baɗa musu gishiri akan wannan gulando nasu ko ciwo da ya same su. Saboda haka dole zukata su tashi, hankula su tashi. Za mu ɗora insha Allahu inda muke tattaunawa da Dr. Sufi da kuma Malam Awwal wakilin talakawa in mun dawo daga hutun rabin lokaci. A biyo mu.
Mai talla shi ke da riba, wannan haka yake.
Ina 'yan kasuwa manya da ƙanana, ga dama ta samu.
Ku aika saƙonku nisan duniya, a ganku, a ji ku, a zuwa sai kayanku.
Duka a farashi daidai da aljihunku.
A Muhasa TV da Rediyo an sauƙaƙa harkokin talla fiye da duk yadda kuke tunani.
Kai dai taho.
Garzayo.
Hanzarto ka ci albarkacin garaɓasar da aka samar ta saka talla.
A tashoshin Muhasa TV da Rediyo. Muna nan a Muhasa House.
Gida mai lamba 19 kan titin Guda Abdullahi, Farm Center, Kano.
Ko kuma ku kira waɗannan lambobin 09041933734.
Ko kuma 08095222500. Ku dai ku riƙe taken mai talla shi ke da riba.
So a nemi likitocin fata, kar a tsaya ana magani a gida ko shafe-shafe a gida.
To masu kallo da sauraro, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na lafiya ta cikin shirin Ina Kwana.
To madalla, Tare da filin Ina Muka Dosa da muke gabatar muku da shi kai tsaye daga nan tagwayen tashoshin masu tarin albarka, Muhasar Rediyo da Talabijin, da Hausa muke magana. Dr. Sufi yana bayani, kuma da akwai wata gaba mai mahimmanci da na so a ce ya ɗan taɓo ta kafin mu tafi hutu na rabin lokaci, shine batun nan da Malam Auwal ya yi, wanda ka ce da akwai bayani da za ka yi in an dawo gare ka. To kuma sai muka ɗora inda kake wayar da kan mutane dangane da fahimtar yadda abubuwa ya kamata ma a ce sun kasance a tsari na wato zamantakewa na ita wannan ƙasa tamu mai albarka. To dokta, ina da sauran tambaya guda ɗaya da zan yi, amma Malam Auwal zan tambaya, sai dai ina son ka kammala min wannan wato bayani, abin da kake so ka amayar da shi mu ji.
So abin da nake so na amayar, Hajiya, shine na farko, duk wani abu na ci gaba idan ya zo, mu kalle shi da ci gaban, sannan mu ga mu kuma ta yaya ne za mu ɗan sassaita kanmu da wannan. Misali yanzu, ɗaya daga cikin abin da yake ba wa al'ummar Hausawa wahala, akwai biki a ciki.
Biki.
Biki.
Biki ba na
Saboda biki, idan kana da mutane da ake maganar biki, daga kuɗin anko ko kuma kai in ya zo kanka a matsayin iyaye, tashin hankali ne ba kaɗan ba, musamman da ƙaruwar kaga da ai irin su abubuwa ake, a'a, to yanzu event center ake So kuma kowa so yake yi kada a ji kunya.
na al'ada.
So irin waɗannan matakan abubuwan suna jefa mutane da yawa cikin abin da yasa na kawo wannan misalin shine mu gane idan ana maganar tax da sauransu, na farko mu sa rayuwar mu ta dawo ta sauƙi. Wasu ƙarairaki, abin da ka san mutanen mu da yawa za ga suna hawa motocin da wallahi idan wani abu ya lalace a motar, su da motar nan har abada. Kawai kuku aka yi saboda a je a yi wannan, ba wai arzikin ya kai wannan ba. Misali, mutum na samun miliyan 1, amma zai takura kansa sai ya hau motar miliyan 5 saboda wani da ya sani ko abokin shi yana ma'ana da shi. So irin waɗannan ƙananan abubuwan na rayuwa dole sai mun kalle su, mun canza su. Wurin misali, cin nama kullum a gida, kaga irin wannan, ma'ana abin da nake nufi anan shine ita rayuwar kanta sai mun zo muna yanzu ai cin nama kullum ma da wasu abubuwa na zaki da sauransu, ai kaga ma ciwo ne ma yake jinya mutum. To kaga kenan dai lokacin to abin da nake so mutane su gane, idan wannan abin na tax ya zo, na farko tunaninmu ya zama cewa positive, ma'ana okay, wannan abin to mu kaddara cewa wannan abin gwamnati na so, to ya za mu fahimce shi, sannan mu meye matsayar mu? Na farko masu ilimi, masu bincike, masana, 'yan ƙungiyoyi, malaman addini, ya za a yi mai ƙoƙari mu ɗaga kanmu murin mu kalli abin da fahimta da kuma mu kasance kada mu nuna cewa abin ya ba mu tsoro, sai dai mu ga cewa mu gudunmawar da za mu bayar. Sannan yaya za a yi gwamnati mu ta gane cewa yanzu fa akwai kuɗin mu a ciki, yanzu fa akwai jinin mu a ciki? Saboda haka dole ne alkawarin da wannan abin za a bibiya, 'yan ƙungiyoyi ya kasance suna gaba wurin fito da maganganun cewa to alkawarin da aka ɗauka na wannan haraji fa gashi. Misali yanzu gwamnoni da yawa, ina gaya maka, jihohi idan sun ga dama za su kauda talauci a jihohinsu, za su kauda talauci in sun ga dama, ina gaya ma. Saboda me? Tsari ne na social welfare, tsari ne na amfani da kuɗi yadda ya kamata. Tun dai yanzu dai mun san kuɗin da gwamnoni suke samu tun da aka halicci Najeriya, gwamnoni ba su samu rabin shi ba. To dole ne mu kalla, ba wai kaɗai mu kalli wannan ita gwamnatin tarayya ba. Kuma yanzu kuɗin zai ƙaru ma, saboda idan aka fara wannan karɓan harajin, kuɗin da za su kawo a jihohi zai ƙaru, ƙananan hukumomi zai ƙaru. So me ya amfanin kuɗin ƙaramar hukuma ne da na wannan? Ran da za mu gane amfanin kuɗin nan, ni dai a wurina misali a jihohinmu shine mu ji an daina zuwa gidan rediyo ana cewa ko TV ana neman kuɗin miliyan 1 za a yi magani. Saboda yanzu me, a local government ɗinka ya kamata a ƙirƙiri wannan, a jihohinka ya kamata a ƙirƙiri wannan abin.
10,000 ma za ka ji ana ana so za a sayi magani.
Shine 10,000 kuɗin makaranta. Kaga irin wannan, to muna so mu ga irin amfanin wannan. To kai ma in kana jin irin wannan kuma ka gane cewa okay, irin gudunmuwar da na bayar, to a matsayin ka na ɗan ƙasa sai ka ji daɗi, ka san cewa ka bayar gwamnati. Amma in babu wannan, to a nan matsalar take. A nan kuma gwamnati za ta ji batun da bata so ta ji ba daga kowa da kowa, daga talakan har masu arzikin da nasu ma yafi yawa fiye da na talaka.
To yanzu Malam Auwal, duba da bayanin da shi Dr. Sufi ya mana, kana ganin kamar illar rashin biyan haraji yana haifarwa wato da mu kanmu talakawan da muke kuka akan cewar an ƙaƙaba mana haraji, yana haifar mana da 'yan illoli ko matsaloli?
To kin san idan mutum, duk wanda ya kalli shirin nan, in ya ji abin da dakta ya faɗa, ya ji abin da na faɗa, sai ya ce a'a, ai dakta yana da gaskiya, saboda sai ka taimaki ƙasarka kafin ta taimake ka.
Haka yake.
Amma ni ina magana ne
Ai kamar kanka ne, sai ka taimaki kanka da kanka sannan wani zai tallafa.
akan abin da yake zahiri. Mutanen nan, Hajiya, muna sayan litar mai ₦200 da 'yan kai. Bawan Allah nan ya zo rana ɗaya, man nan in ba don Allah ya rufa mana asiri ya ba mu kamar Dangote ba, da yau mai ya ɗan saƙo ake magana 700 da wani abu. Hajiya, an san
Amma ba canja kan famfon ba da ake bayarwa.
Akwai an ɗan fara a hankali a hankali. Yanzu in ba haka ba, Hajiya, an sai mai sama da ₦1,000 da. Ni na sha mai a lungun Jigawa a ₦1,200 duk lita. Abin da da ake saya 200, lokaci ɗaya komai ya canza. Mutumin da yake da 10,000 a akaunt ɗinsa, sakamakon alherin da aka yi masa na zaɓarsa, shi kuma ya ce to zan saka muku da alkhairi, na cire tallafin da ake baku.
Sakamakon alherin da aka yi masa.
Ai wasu 'yan tsiraru ne suke morar tallafin, sai muka gano ba 'yan tsiraru ba ne, ashe mu ne tsandin muke mora. Na yadda gwamnoni suna samun kuɗi. Matsala ita ce talaka, Dakta, ko mu yadda ko kan mu yadda, talakan ƙasan nan ma tukun ya kamata wata ran mu yi magana akan matsalar talauci. Akwai ran da na je ƙauye, sai na zauna sai na ce meye ƙauye? Ƙauye na nufin talauci, cuta, rashin kunya, jahilci, rashin amana shine ƙauye yanzu. Ƙauye da kana nufin garinku ko? To yanzu ƙauye shine abubuwan da na lissafa.
Mahaifarka inda ka
To yanzu talauci me yake nufi? Akwai jahilci, akwai rashin waye, sanin mutuncin kai. In na san mutuncin kaina, Dakta, ba zan ɗauki ganye in sa a kaina ranar zaɓe in ce a zo a ban taliya in zaɓi wanda ake so in zaɓa ba.
Sosai.
In an yi taɓa rawo a yi ta mabi sawu.
Gaskiya ne.
Duk yadda nake ƙoƙarin in ce talaka a yi masa kaza, a yi masa kaza, a yi masa kaza, na san gaskiyar. Talaka shi ya fara ba da kanshi. Na ce in ka ci abinci sau ɗaya za ka rayu, ba ka mutu ba.
Ake azumi ma?
Ko ba haka ba?
Eh.
Gaskiya ne.
To idan yau a ce talaka zai haƙuri da yunwar cikinsa, kamar yadda Dakta ya faɗa, dama shugaba Tinubu ya ce ba zanga-zanga ba, idan mutuwa za a riƙa yi a kan titi, inda ya ɗau mataki shi ba zai janye ba. Yanzu Allah ya kai mu January ki gani wannan abin sai ya ɗabbaƙa shi. To inda talaka zai ji, kar a yi zanga-zanga, kar a yi zage-zage, amma a ɗauki mataki ɗaya, kar wani ya zo maka da taliya ka karɓa. Kar wani ya zo ya shiga gidan rediyo wanda shekarar ka 3 ko 4 baka gan shi ba, muryarsa har ta shaƙe saboda kaji da yake ci. Ya zo ya ce maka ka zaɓi wane saboda mu muka san matsalar ku, mai girma wane, mai girma wane, saboda ma wannan abun fa ni har laifin malamanmu nake gani. Allah kaɗai ake cewa mai girma. Ya za ka in turanci ba Allah, Hausa Allah kaɗai ake cewa mai girma, Allah mai girma. Amma yanzu an mai da mu ƙiri-ƙiri shirka ƙiri-ƙiri an mai da ita normal a ce mai girma gamna. Kuma in baka faɗa ba ma kai a riƙa ganin laifinka, har a riƙa ganin ka fara zama outlaw outlaw haka wani ɗan ta'adda ɗan ta'adda. Ko ba haka ba? To inda talaka, Hajja, mu kama wuyan 'yan majalisunmu, mu shaƙe wuyan sanatocinmu. Ban face a je a kama sanata ido da ido da ba.
Gara dai kai bayani.
Alƙawari ka yi, idan baka cika ba, Allah ya kai mu lokacin zaɓe, a hau layi a zaɓi wanda zai yi aiki.
Shi kenan. Haka yake.
Na ba da misalin nan, zan ƙara bayarwa. A shekarar 2025, Hajja, da me aka cire Jonathan? Wallahi ƙuri'a.
Ƙarfin ƙuri'a.
Ko ba haka ba?
Ƙarfin ƙuri'a.
Yobe, tun da aka kafa Yobe akwai ɗan majalisa ɗaya wanda tun da aka dawo 1999 yake ɗan majalisa.
Yake.
Ya zo yake matsayin kakakin majalisa. Yaro ne ɗan jam'iyyar adawa ya kada shi. Yana kakakin majalisa, ɗan majalisa tun da aka da 1999 yake majalisa. Amma yaro ɗan yankinsu ya zo ya tsaya a jam'iyyar PDP. Yobe ana jam'iyyar APC, mutane suka zaɓi wannan kuma ya ci. Ka ganin talakawa sun yi wa kansu aiki. To amma yanzu, Hajiya, babban kuskuren da zan yi a rayuwata shine in ce zan fito takara. Ina fitowa takara, farkon abin da talakawa za su fara duba shine nawa zan ba su. Amma yanzu ba ina haƙiƙe cewa ina cewa ni ne wakilinsu ba, kuma har in bana nan su ce ina nake, kuma har wani lokaci ka ga wani ya zo ya ce yana so ya ganka, ai ga matsalarsa, ga matsalarsa.
Wakilin talakawa.
In ka ce masa to ni ina da maslaha ko ina da hanyar da za a shawo kan matsalar nan, amma hanyar ita ce kar mu ƙara zaɓen kuɗi.
Gaskiya ne.
Na ɗaya kenan. Na biyu, kar mu ƙara yadda wani ya zo ya ce zai rena mana hankali. A matsayin shi na ɗan birni Ko kuma wani wanda mahaifinsa ya taɓa riƙe kujera, ai ɗan gidan wane ne. Kaga dakta, daga cikin abin da yake bakanta min rai, wai sai a riƙa nuna maka jikokin waɗansu wanda su Allah ya tarfa garin su nono tun a jamhuriya ta farko, wai a ce ai wane jikan wane ne, ku zaɓe shi. Shine wanan nan me yayi mana? Muna son magana ce ta solution yanzu. Ruwa ya kawo mana wuya.
Ya za ka fitar da
Ruwa ya kawo mu wuya. Yau ba makaranta, ka ce mu daina lissafa matsalolinmu, saboda wallahi he kwakwalwar kamata toshe ka kasa gano mafita. To amma magana gaskiya ita ce, kamar yadda ka faɗa, ba magana haraji ba ne, tunda ba za a fasa ƙaƙaba harajin nan ba. To malam talaka, ni yanzu na yadda, dama na faɗa miki cewa ai ba rigima nake da dakta ba, na yadda da hujjojin dakta, za mu ba da haraji amma ba za mu ƙara zaɓen kuɗi ba.
Shikenan.
Kuma na tabbatar talakawa suna ji na kuma za su yi.
Allah ya sa za a zauna To Allah
Ai suna da biyayya. Ya gane duk wanda ya kawo kuɗi ma ya masa tofin alatsi ne. Kuma nan gaba kaɗan za mu haɗa national prayer, hajja.
To
National prayer za mu haɗa.
A cikin ɗakin ka ko?
Ina faɗa miki, duk wanda zai siyasa kuɗi, Allah ya mana maganinsa.
Insha Allah. Masu kallo da sauraro, ana tare da filin Ina Muka Dosa, inda muke tattaunawa da manyan baki, wakilin talaka Malam Awwal da kuma Dr. Sufi ɗan gwagwarmaya, wanda ne masa sabon suna yau da komai da ruwanka, saboda ba fannin da baya ba da gudunmawa. To kafin faɗi lambar waya, ga kira ya fara shigowa, bari mu ansa. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum.
Rediyo da Hausa muke magana.
Malam
Yau Malam Awal, ka dawo ko?
Na dawo, Dakta Malam Almiskin.
To da fatan kuna nan lafiya kai da iyalanku baki ɗaya da masu sauraro da manyan baki.
Alhamdulillah.
Kuma Ubangiji Allah ya sa da Malam Awal da Gamba da ma'aikatan Ma'asa Rediyo da shi babban bako da masu sauraron mu, Ubangiji Allah ya kai mu lokacin da kullum sai mun biya naira miliyan 10 haraji.
A kai ta ina ya haka, Almiskin?
Amin. To an samu kenan, an samu arziki kenan.
Eh to kuma gaskiya ne, an samu arziki haka ne, inda zan biya miliyan 10.
Naira miliyan 100 kuma dan ka ba naira miliyan 10 menene?
Gaskiya ne.
Gaskiya ne, ba abin da ka yi.
Yawa, to kin ga yanzu abin da kamar abin da babban bako yake faɗa yanzu, kun san na faɗa a nan teburin, na ce abin da ya kashe kasuwanci a Kano mutane ne ko suka samu kuɗi suke albazazzaranci, su je Event Center, su je ina ne, ko na faɗa dama. To babban matsalar mu ba arewacin Najeriya, wallahi nake gaya muku, dole ne ku canja tsarin ku, kuma kai Awwalu, kai ne za ka fara canja tsarin, za ku haɗu ku canja tsarin komai a arewacin Najeriya. Saboda ba yadda za a yi mu dinga tafiya da irin wannan matsala, a shiga rediyo, a shiga talabijin, sai dai a tattauna fiye da shekara 65.
To, ga babban ƙalubale.
Haka fa ake ciki. Don haka kaji nake cewa babu masana, inda da masana duk matsalar da ake zaton za ta faru to za a yi maganin ta kafin ta zo. Kuma dama na sha gaya maka duk mutanen da suke aikin gwamnati, kina ji ko, yan boko ne fa.
Akwai masana dai, masu fahimta ne babu.
Yanzu magana Hajiya kamar take magana da su maganan boko, yan boko ne fa suka rusa ƙasar. Kana ji fa, tiriliyan tiriliyan da suke bata. Yanzu ya dace dan boko naira 10 ta bata a hannunsa ta talakawa?
To, Dr.
Ka gani?
Sufi.
To shi ne babbar matsalar wallahi.
Dakta dai zai ansa.
Dole ne, dole ne, dole ne sai mun canza tsarin mu, saboda mu muna samun kuɗi amma yana karewa a hidimar banza ne kawai. Tashi lafiya, mai magana Muhammad Al-Miskin.
To muna godiya, to ƙalubale gare ku 'yan boko, ga dokta guda.
Ai yan boko kin san Kala kala ne.
Suna suka tara?
Kuma dama shi al'umma ai akwai waɗanda suke suna ba da gudunmawa ko kuma masu ruguzawa.
Haka yake.
Amma dai kamar da kike faɗa, akwai irin su shi kansu shugaban talaka da in suka shiga sai kaga sunan ya canza, ya zama wani abu. To amma dai abin da na yadda da shi shine akwai lokacin da zai zo, saboda kowace ƙasa da ke gani dama ta tafi irin nata matsalar da ta samu. Babu ƙasar da bata da matsala a duniya, babu ita wallahi. Ina da abokai a ƙasashen Turai, ko ni da na zauna a can ne aiki, zaki ga yanzu in suna maka bayani na wahala da ake sha a can, wallahi ba kaɗan bane ba.
To ai ko a ɗan labarai da ake saurara ake ji ma an san cewa ai ana cikin matsaloli, saboda za ka ji cewar kullum ana cewa muna ganin nan kamar muna cikin matsalar tsaro, to sai ka ji ta wani ƙasar ma ta fi taka. Bari mu ɗau waya ta gaba. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alaikum salam.
Kai tsaye kuna tare da Ibrahim mai ƙarfe ɗan rediyo masu Saudiya.
To muna sauraron ka, Malam Ibrahim.
To fatan alheri gare ku, kuma wannan abubuwa da ake ta tattaunawa. Gaskiya talaka musamman na arewa ni yanzu kamar da ya tsaya ya san kansa. Shi ne mataki na farko. Kuma ni ba inda nake tausaya mana wannan matsalar da tsaron mu, ni shi ne babban abin da yake damu mu. Ƙara abin da ake ana ta an ƙara sa wannan sojoji waye, amma da cikin abubuwan da kullum dai haka ake taɓa mu. Kuma ni shugabannin mu na arewa na ga sun yi shiru da abin, ya kamata dan Allah da ku tsaya ku magana. Sai kai ga su Barau Jibrin sanata, ya kamata a haɗu da manya-manyan mu wanda suke magana, ya mutu wasu ne yan kaɗan can suke magana.
Duk da su ma suna ƙoƙari ta wani ɓangaren, maimakon a raba mutane abubuwa da wai dan Allah da Annabi a waiwayi matsala arewa nan abu a gyara ta. Allah ya mana arziki amma ba a aiki da shi, an bar mutane suna ta shan wahala, suna ta abin nan. Kuma shi talaka da duk inda ka je mazaɓa mazaɓa da waye sun riga sun aje wakilan suna nan yan majalisu wanda in ba su ne suka yi magana ba wallahi ba za a saurare su ba. Su ne in wani abu kake so in ka abin nan za ka yi musu magana, shi ne za su ɗan majalisa in ya so a wani abu ana raba mutane abin nan. Mu yanzu abin da muke buƙata matsalar Kano kamar da arewa wutan NEPA ta tsaya. Wannan abubuwan na rashin sanin ciwon ka iya dawo a san me ake yi haka. In Allah ya da mu an biya mu, amma in ba za a yi haka ba duk da za a yi zawon za a yi ta yi waje ɗaya. Mu ba harkar ba har yanzu gaskiya magana ta gaskiya. Lagos gashi nan tana buɗe kamfanin tana da abubuwa. In ba mai wasa ba haka za a zo wannan zaɓen da ya to yanzu a zo a yi shi kuma a sake komawa zuwa a ana ta abin nan. Shi lokacin ba shugaban kasa na baya haka aka yi abin na iya tunanin abin ya zo ƙarshe a shi abin a ce wanke komawa ruwa za a ce dan Allah da annabi mutanen mu na arewa su sana da shi kuma da ya tsaya ya jajirce kamar yadda na ji wani yana ba Allah yana faɗi yanzu a nan cikin shirin ya ƙoƙari ya san wanda zai zaba in ya hawa da ka aka jajirce kamar yadda aka gwamnati ta baya wallahi za a samu mafita a tsaya kuɗin an baka an sa kuɗin mu ne. Na gode, a tashi lafiya.
To madalla, mun gode, Allah ya saka da alheri da irin wannan gudunmawa da ake bayarwa.
Zaja. A shekara ta 2018 na je Ogun, muka yi magana da Omotosho, tsohon gwamnan su, yake ce min daga shekarar 1999 da aka fara demokuraɗiyya zuwa shekarar 2018 sun samu manyan kamfanoni guda 300 a jihar Ogun. Amma mu nan manyan kamfanonin da suka mutu a jihar Kano sun fi guda. Kuma me ake? Ni na taso kusa da wurin da ake a harkar kamfani, shi sa nake da wannan tunanin abin yake mun ciwo ƙwarai.
To Allah ya kawo mana mafita, ya nuna mana inda za mu dosa. Salamu alaikum.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi, da wa muke magana?
To malama Gambo, ina muku fatan alkhairi.
Kuma haka gare ka insha Allah.
Wato gaskiya mana Awalu, Allah ya saka mana alkhairi da wannan fashin baki da kake mana. Wato mu ko ba mu samu layi ba, in dai Allah ya sa mana Awalu yana wannan fashin baki to kawai ya kuma yanzu muka tabbatar
Ai shi sa muka sa mishi wakilin talakawa. Ai mun tabbatar mishi da wannan sarauta, sai mu bikin naɗi kawai.
Yawa, to hajiya kina ji ko? Magana wutan da ni kan kamar yadda malam Awolu ya ce wallahi wani sa'in sai ƙarfe 2 dare za a kai, wani sa'in ma ba za mu aka maka wani wutan ba. Caji na awa 1 wani sa'in wallahi tallahi ba za ka samu. Kuma duk wani abu da kika sani a Najeriya wani talaka zai taɓa ya ji daɗi. In dai talaka ne kai to babu shi a Najeriya. Kwanan nan na je asibiti wallahi ne dai kadai wannan katin ban san nawa ake sani ba, amma shi kyauta suke bayarwa, iya kati ne kadai kyauta. Amma duk wani abu da kika sani talaka zai je ji daɗi wallahi tallahi babu shi. Yanzu ga kuma sun zo kuma sun kakaba mutane haraji, wasu sun ce wai sai an biya wannan harajin. To shin wajen Allah da wai ya talaka zai sa rayuwar shi ne? An fajiya mun taso mun ga soja yayi mulki a Najeriya nan kamar yadda nake faɗa, wallahi tallahi duk wani abun alkhairi da wannan duk manyan asibitocin soja ne yi shi. Tun daga mulkin farar hula daga nan kuma zuwa yanzu ne suka yi mana shi.
Haka ne.
Ba wani abin da suka yi shi hajiya tsakani ga Allah.
Haka yake.
Kuma kamar yadda malam Awolu ya faɗa, dan Allah da annabi mu masu zaɓe in mun zo dan Allah da mu duba mu gyara. Duk wanda ya karɓi kuɗi to ya kamata a zo a mai kifin alatsi ne.
To fa.
Da fatan za mu gyara, a tashi lafiya.
To insha Allah. Allah ya kawo mana ɗauki na gaggawa. Bikin ya yi linkiti Usman, na rasa ma me zan ce, bari mu ansa waya ta gaba. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa muke magana?
Salamu magana Shehu Ahmad daga Kujere.
To.
Barka da yamma, an yi lafiya?
Lafiya kalau.
Wani manyan baki na musu barka da zuwa.
Barkan mu dai, sannu.
Yawwa, wannan shugabanni namu na ƙasar mu ne farko abin da yake ba da shawara talaka abin da zai fara ɗauka matakin farko ne addu'a tukun. Sannan talaka ya gyara zuciyarsa.
Shi ne babban magana.
Shugaban da aka kira sunan shi ɗazu, wallahi sai na cewar radiyallahu ta'ala anhu akan sunansa. To da aka kira Najeriya kaso 100, kaso 70 ka ciro da suka kawo ba wani shi ne kawo shi a Najeriya. Amma shi ne shugaban da aka gina wa al'umma zagin sa kan cewa shi musu Najeriya ko mu a zahirce shi muka. To zaka ta kai da Allah ta mun san suwa za mu dinga zaɓa cikin wannan ƙasa.
Gaskiya.
Na farko an tabbata da talauci a arewa a Najeriya. An tabbata da jahilci. An tabbata kuma da kabilanci. Rashin shugabanci da abin nan da jahilci. To zaka ta kai Allah sai mun ajiye wannan ba a halin da muke ciki din. Mun san wa za mu zaɓa, wa za mu yi. Talaucin nan mu cire shi wani shi ba talauci ba ne. Mu ga me ya kamata a gaban mu. Haka jahilci mu cire shi wani shi ba jahilci ba ne, mu ga me a gaban mu. Mu samu jahilci da shi a gaban mu. Duk da zaman shugaban da muka ce kawo da tuwo da kuɗin mu da komai na mun zaɓe shi. Amma shi ɗora hanyar ƙasar nan a hanyar rushewa. Shugaban da ta wuce.
To,
Gwamnati ta bashi kuɗin.
Haka ne.
Ko da aka ba talaka a lokacin da ake ba gudun talaka da wani gwamnati ba. Amma ta harkokin da ita so kawai talaka a masifa ya ƙara koma wannan halin rayuwa. Yanzu haka talaka ba zai wani samu ba wani zaba. A yanzu haka talaka zai samu wani zaba. Sai da ƙarshen amana ne wani shugaban da ya ci. An ba shi amana ga abin da halin da kai. To ya abu da zai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, amma talaka da Allah mutane kan karatu.
Inna ilaihi raji'un.
Kar mu ce ya bari ko wani da koko ba shi.
Insha Allah.
Wanda muka da muka yi amana da kirki ne ya zama ba mu ba Allah komai.
Gaskiya.
Mu zaɓa.
Gaskiya.
Kar mu tsaya mu kalli abu duniya, kar mu tsaya mu kalli kuɗi.
Gaskiya.
Fatan mu na Allah ya gyara mana.
Gaskiya. Amin ya rabbi. Amin.
Irin shugabanni irin su baban gida ne ake da suka mana, Allah ya kawo irin wanda zai mana aiki irin nasu.
Amin dan arzikin Annabi har ma ya fi su.
Wata 16, wata 18 zai gama shi. Duk aikin da yana kira sai 20 ya samu, sai dai ƙara sai 10 suka zama 30. Wallahi abin da gwamnati ta samu tun daga farko 1983 zuwa sauka 1983 zuwa saukar mulkin sa da 1993, wallahi naira biliyan 80 ta samu. Da gina Abuja da ake nema Malam Aminu Kano daga Dam Police Academy, ina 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 ina, tun daga Kano har Abuja da naira biliyan 80 mana wannan aikin.
Haka yake.
Wallahi.
To muna godiya.
Shugabanci muke fata Allah ya kawo. Kuma zai kira mu akan cewa irin wannan shugabannin a samu shugabanni wanda muka ce wanda muka shirya kyau a zalimi.
Amin.
To haka Allah kama da innan nagartattu.
Amin ya rabbi.
Tsakanin shugabannin mu, Allah ya gyara mana ƙasar mu.
Amin.
Allah kuma ya haɗa mu ƙasar mu, Allah ya taimake musulunci da musulmai. Allah ya taimake wasu da ya saka da alkhairi.
Amin. Amin ya rabbi. Madalla, Allah ya kawo mana mafita da ɗauki.
Wato
Kuma ya kamata mu san inda muka dosa.
Gaskiya ne.
A lokaci ya zo, ban sani ba ko
So abin da nake so dai a yawanci kin san 'Yan sakanni akan kalli mulkin soja da na demokradiyya suna da bambanci ƙwarai da gaske bisa tsare-tsare, saboda an fi zaton na ƙasan gwamnonin ma da local government su fi wa abubuwan aiki, ita kuma can sama tana ta shi sa akwai buƙatar a yi shiri na musamman da zai warware rawar shugaban ƙasa da gwamnatin tarayya har zuwa ƙasa.
'yan sakanni.
Sannan kira na shine
Maka alhakin yin wannan tun da dama ai kai dan gwagwarmaya.
Ba damuwa, aka ba mu lokaci ma za mu zo insha Allah. Eh, so abin da nake so in kaikare da shi ma shine ya kamata kowa ya gane yana da haƙƙi wurin ilmantar da yan uwa, kamar wanda ya ji wani irin wannan ya tattauna da abokai, a sanar da yan uwa. Ta haka ne ilimin zai yaɗu yanzu, ba kawai sauraron kullum ina ga mana yan siyasa fannin suke kallo. Shi ne kawai abin da zan ce.
Ai hajiya, dakta ya riga ya yi magana. Abin da kawai ni zan kara shine ba a gyara barna da barna, kuma duk yadda za a ɗauki zafi kar a yarda a yi abin da ya saba wa doka. Kullum kawai ka duba menene daidai kuma ka tsaya akan daidai, ko da kowa zai kauce wa daidai, kai ka tsaya akan daidai. In aka bi a hankali kuma aka tsaya akai daidai, wallahi ba wani ɗan siyasa da zai gagara.
Tabbas.
Kuma in Allah ya yarda muna fata Allah ya tabbatar mana da dimokuraɗiyya. Mu kuma mun tashi zaɓe, kar mu zaɓi iya shugaban ƙasa, mu zaɓi shugaban ƙasa, mu zaɓa masa gwamnoni, mu zaɓi 'yan majalisa na tarayya da na jihohi.
Ko da mabambantan ko da mabambantan jam'iyyu.
Yawwa, ko da kuwa. Amma za mu riƙa yin jam'iyyar iyalinta ne ko iya rufi a yi angulu da kan zabo, hakan zai taimaka.
To insha Allah.
Shinkafa da wake.
Yawwa.
Kun ga yadda shirin namu ya kasance a wannan yammaci, amma mun ce ku bi mu bashi da za mu sake gayyato Dr. Sufi don ya zo ya fayyace mana waye shugaban ƙasa, waye ɗan majalisa, waye sanata, waye kansila, waye gwamna, waye duk wani wanda yake da ruwa da tsaki insha Allah. Domin gaskiyar lamari yadda shekara nan ta 2027 take tunkaro mu da za a yi zaɓe, kuma daga watan Janairun nan za a kusan za a ce an busa begila na yin zaɓe. Ya kamata a ce mu san kanmu, a wayar da kan al'umma, a wayar da kan malam talaka. Ga wakilin ku anan muna tare da su, akwai masana irin su Dr. Sufi da akwai su da yawa, akwai su Professor Kamilu, akwai su wanda ya kamata a ce abin da za mu mai da hankali a kai kenan, ba ma wannan gidan rediyo da talabijin namu mai tarin albarka ba, sauran abokanan aikin mu duk mu mai da hankalin mu ya zama na cewar mun fidda a'i daga rogo. A madadin mamallakin waɗannan tashoshin masu tarin albarka, Malam Muhammad Baban Daidai, da jagororin gidan Hajiya Aishatu Sille da kuma mataimakiyar ta Hajiya Halima Djimrao, da Malam Awul da Dr. Sufi, Baba Hamisu shi ya ɗaukar mana hoto a ɓangaren talabijin. Ɓangaren rediyo muna tare da Fatima Muhammad Adam, tare da daraktan mu wato mai sunan Laraba kullum nakan faɗa Malam Zayi, da Mubarak Bichi First, da dukkanin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku. Ni Gambo Ahmad Mustapha nake cewa mu kasance lafiya. Bisalam.